Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Ruƙuƙi wallafar Firdaus Musa Freedom. Allah ya sani tunda yake da Hanan ransa bai taɓa ɓaci irin na yau ba. Ya limshe ido a hankali yana jin ina ma Unda na kusa. Ya sani sarai ko da Baba Medde ya hana ta, ba za ta yi shiru ba har sai ta maida wa Hanan magana daidai da abin da ta yi. Jiki a sanyaye suka fita falon da Baba Medde yana ƙara bashi haƙuri. Sai da Abdallah ya hukunta ta sosai bayan tafiyar Baba Medde. Hukuncin da tun da suke bai taɓa yi mata irinsa ba. Zuwan Baba Medde ya sauya komai domin ta rage kaso 90 na abin da take yi. Tire ɗin da Hanan ta ajiye a gaban Abdallah, wanda ta saka hannu ta ture gefe tana huci kamar wacce ta idan bi. Hanan ta watsa mata harara tana tambayar, "Lafiya? Kin cinye kwanakin girkinki har kin ƙara babu adadi a nawa." Wanda ta faɗa tana riƙe da ƙugu. Wani banzan kallo sama da ƙasa Hanan ta jefa mata tana tambayar, "Sai me kuma?" Wanda ta ɗage gira ɗaya ta ce, "Sai ki bani abina tunda ba gadon ki ba ne ko?" Hanan ta saki ‘yar dariyar rainin wayo ta ce, "In baki me, wai miji, kwana, wanda baki damu da shi ba, ko girki kike nufi?" Unda ta ɗaga hannu ɗaya sama ta ce, "Wallahi ko ba zan yi girki ba sai an bani kwana na guda biyu. Idan ya so yunwa ta kashe ni, ke girkin kike yi? Ba siyowa yake yi ba kina juyewa a kwano, ko ni ce ban iya juyewa ba? Kuma maganar miji ki bani ko tsira shi ne in yi mana, ina ruwanki? Kwana kuwa da kike magana ko a cikin masai zai kwana, to ina ruwanki?" Yar dariya Hanan ta kuma yi tana mata kallon uku saura kwata ta ce, "To ki bari sai kin ƙara wayo kin girma, dan ba zan bar miki tedi ba a haka." Shi ne ya ce miki ban da wayo, menene wayon na kwana da miji? To bari ki gani, a gaban ki ma zan yi aikata komai ballantana a gaban bijimi. Ƙoƙarin cire kayanta ta so mai a gaban su, ta kwance zanin ta tajiya a ƙasa, ta fara kokawar zuge zip ɗin rigarta. Abdullah da ke zaune yana kallon ikon Allah ya nufe ta da sauri yana faɗin, "Ke, me kike yi haka ne?" Ta kalle shi ta ce, "So nake in nuna mata cewar na girma." A kunnen ta ya raɗa mata, "Stop it please, babu buƙata." Ya riƙe hannuwanta. Ganin da gaske take ya saka shi ɗaukar ta cak tana wulle-wulle. Bai dire ita ko ina ba sai a cikin ɗakinta, tare da ja baya kaɗan ya zuba mata idanu yana murmushi yayin da ƙaunarta ke ƙara zagaye kowane sako da lungu na cikin zuciyarsa. Ta zauna a gefen gado jagab tana turo baki ta ce, "Ai da ka bar ni da na gwada mata na girma." Cikin wata irin murya ya ce, "To ni gwada ma in gani mana." Ta ɗago ta kalle shi, ya ganne mata ido guda tare da jefa mata wani irin rikitaccen kallo. Da sauri ta ɗauke kanta tare da ƙara turo baki ta ƙi cewa komai. Ya saka hannu a cikin aljihunsa ya zaro wayarsa ya miƙa mata yana faɗin, "Ba kina son sanin irin rayuwar da muka yi da ‘yar uwarki ba? Ki duba gallery ɗin nan za ki fahimci komai, Maryamu." Ta karɓi wayar da sauri tana kallon sa. A hankali ya yi taku biyu zuwa uku sannan ya tsaya yana faɗin, "Ina son ki Maryamu tun kafin na auri Fatima, ina ƙaunar ki sosai fiye da komai nawa." Sannan ya fice daga ɗakin jikinsa a sanyaye. Jikinta ne ya soma tsuma ganin tarin videos da hotunan Ungu da Abdallah wanda suka juya tunaninta, wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar suna cikin so da tattalin juna. Hawaye ne suka soma ambaliya a fuskarta, tana ji a ranta ta aminta da dukkan kalaman Abdallah da ya yi mata, ta aminta da bai ci zalin yar uwarta ba. Dama tun daga abin da Hanan ta faɗa mata jikinta ya sanyi, sai yanzu ganin wannan ya ƙara tabbatar mata da komai. Cikin kwana kaɗan komai ya canja, Unda tana ƙoƙarin kyautata masa kamar yadda yake mata, yayin da take jin zuciyarta wasai domin duk wata tsana haɗi da ɓacin rai ta kawar da shi. Ganin waɗannan pictures ɗin da kuma videos ya canja mata komai. Har ta iya ɗaukar bijiminta ta sanya shi a jerin mutanen kirki, sannan ta dage wajen neman zaɓin Ubangiji a rayuwarta. Kuma hakan ne ma ya taimaka mata sosai da sosai. Yau ma tana zaune bisa abin sallah bayan ta idar da sallar isha'i ya shigo ɗakin. Gefen gado ya zauna ya ɗauko Fatima yana canja mata kaya zuwa na bacci. Shi kansa yanzu ya fahimci yarinyar ta canja, ko 'yan rigingimin nan ma ta daina yi, tana samun kulawa sosai da sosai a gurin Maryama. Hakan ne ke ƙara masa ƙaunar Unda sosai, saɓanin Hanan da ko kallon inda 'yar take ba ta sanyi. Ya ɗauke ta cak ya kai ta bisa gadonta ya kwantar da ita, sannan ya dawo ya zauna a gefen Unda tare daga hannu sama har ta ƙarasa addu'ar ta suka shafa a tare. Kallon Fatima ta yi sannan ta kalle shi, alamun tana buƙatar ƙarin bayani domin a tare take kwana da 'yar tata.
Sai ya sakar mata murmushi ya ce, "Yau a can za ta kwana." A kan me? Ta tambaya. Kai tsaye ya ce, "Ni ne zan kwana a nan," ya nuna bisa gadon da yatsa. Jin ta yi shiru ya sa shi kamo hannayenta, ya sumbaci jan lallen da ke jiki. Cikin wata irin murya ya ce, "Ina son jan lalle, ba ma kamar a hannunki." Ta kalle shi da sauri tana tambayar, "Da gaske?" Gyaɗa mata kai yayi, idonsa a limshe ya ce, "Sosai kuwa Maryam." Lallai ma. Ashe sista cuta ta yi ta ce wai Abdullah baya son ƙunshi, lallai ta raina min wayo. Wato shi yasa ta ga ko da yaushe yana ƙoƙarin kamo hannayenta ko? Miƙewa ta yi ba tare ta ce masa komai ba. Ta cire hijabin da ke jikinta yayin da ya bi ta da kallo. Dogon rigar da ke jikinta ta fitar da komai na surarta. Ya limshe ido a hankali yana faɗin, "Kin yadda na kwana a kusa da ke?" Bata ce masa komai ba, ta shiga ban ɗaki ta yi brush, sannan ta dawo ta same shi a inda ta bar shi. A hankali ya kuma faɗin, "Dan Allah Unda." "To kawai," ta ce ta haye gadon yayin da wani daɗi ya ratsa shi. Ya miƙe ya fice daga ɗakin ba tare da ya ce mata komai ba. Sauki ajiyar zuciya ta yi ta gyara kwanciyarta. Mintuna kaɗan sai gashi ya dawo ɗakin. Daga ƙamshin da ta ji ta tabbatar da wanka yayo tare da shirin barci. Wani abu ne ya soki ƙirjinta. Ta tashi zaune tana tambayar, "Ina ka je ne?" "Bedroom ɗin Hanan na je na yi wanka, sannan na canja kaya. Ni a nan ba da ban ɗaki ne?" Ta tambaye shi tana hararsa. "Ban gane ba. Ba ka ce a nan zaka kwana ba? To ba ni da inda zaka yi wanka ne a nan ɗakin?" Ya ce, "A'a, babu dai kayan da zan canja ne, ko da na yi wankan a nan dole sai na je can." Ta watsa masa harara ta ce, "Ɗakin sakara da ban iya ajiye kayan miji ba ko?" Dan murmushi yayi yana kallon yadda ta turbine fuska tana kallon sa. Idan ya fahimta ta fara kishinsa kenan. Ta katse masa dan guntun tunaninsa ta hanyar faɗin, "Ka je ka raba biyu ka kawo min nawa a nan." "Me?" Ta turo baki tana faɗin, "Kayan mana, ai ni ma ina da gurin da zan ajiye maka ko?" Maryamu rigima, menene dan kayana suna ɗakin Hanan? Kai tsaye ta ce, "Rainin wayo ne, ne mara wayo da kullum idan za ka yi wanka sai ka je can ka canja kaya." "To ban yarda ba, ka raba biyu ka kawo min nema, ko bola ce nema ina so." Dan murmushi yayi mai sauti. Duka matan da yayi babu wacce ta taba damuwa dan kayan shi na ɗakin Hanan, sai wannan yar ciku bamun. A hankali ya ce, "To ki yi haƙurin safa kin ji?" Ba ta ce masa komai ba, ta koma ta kwanta tana gunguni. Ita fa ba komai za ta iya haƙuri ba ya dame ta. Duk abin da ta san ba zai wuce a ranta cikin 'yan mintuna ba, to ba za ta yi shiru ta bar shi a ranta ba. Ƙarshe ciwon zuciya ya kashe ta. Sannan duk abin da ta san ba zai ƙare yau ko gobe ba, to ba za ta yi ƙaryar haƙuri da shi ba. Daga ƙarshe ta zo tana son a gyara kuma lokaci ya ƙure. Bacci ne ya ƙaurace wa dukkaninsu su biyan. Samun kansu suka yi a gado ɗaya. Ta ɗan muskuta ta ƙara shigewa jikin bango, tare limshe idanuwanta tana jin wani yanayi da daban a tattare da ita. Shi ma haka yake a gurinsa, bare ma sanyayyen ƙamshin turarenta da ya gama kashe masa jiki. Ya juya yana kallon ta cikin wata irin murya ya ce, "Na matso kusa da ke don Allah?" Bata ba shi amsa ba, kamar yadda bai yi tsammani ba. A hankali ya matsa kusa da ita, ya janyo ta jikinsa sosai tare da ɗaura kanta bisa hannayensa. Lokaci guda ya sauke ajiyar zuciya ya ƙara matse ta gamgam, ita kan bugawar zuciyarta ne ya tsananta. A haka bacci ya kwashe ta, yayin da shi kuma ya ƙare nasa daren gurin gadinta, yana jin sa a wata duniya ta daban. Ganin har ya fita ofis bai ɗauko kayan ba, ya sa ta zumbura baki tare da zuro kafafunta ta sako daga kan gado, ta goya Fatima da ke wasa, ta fito riƙe da wayarsa da ya bata. Sannan ta nufi ɗakin Hanan, domin yau kam ko za su hau sama su faɗo sai ta kwaso rabin kayan Abdallah ta maido da su ɗakinta. Ita ma ai matarsa ce kamar ita, kuma Allah yau tunda har suka kwana a gado ɗaya da Abdallah, to har kujerun Hanan da ke falo sai ta kwashe rabi ita ma a sa a nata. A raba falon biyu, haka kicin, don ita ba za ta yadda da wannan cin kashin ba. Ganin ƙofar ɗakin Hanan ɗin a buɗe, sannan kuma da alamu ba ita kaɗai ba ce, ya sa ta tsaya cak tare da juyawa za ta koma ɗaki. Sai dai maganganun da ta ji ya sa ta juyo a firgice tana kallon ƙofar ɗakin. Jikinta ne ya soma rawa, ta fiddo wayar da ke hannunta ta kunna recording domin ba ta so a ce ita kaɗai ta ji wannan mummunan labarin. Muryar Hanan ta ji cikin ƙunar zuci tana faɗin, "Wallahi da ba mu ƙona wannan shegiyar ba, domin har gwamma ita da wannan yarinyar." Mum ta ce, "Amma ita waccan ɗin ai ta wahalar da ke darling. Haka kika ce ya juya miki baya saboda ita, yana fifita ta akan ku. Ni ban yi wani nadama ba wallahi. Domin dukkan abin da zai taɓa ki ba ƙaunarsa nake yi ba." Hanan ta ce, "Ai gara waccan wallahi. Ni fa duk Queen Bee ce ta ja min da na tura ta wajen shegen bokan nan ya ce wai Unguce za ta kawo min wargi. Da ya faɗa min su biyu ne wallahi da dukkaninsu muka sa wa wuta suka ƙone, uban kowa ma ya huta. Yanzu ma ai ba mu makara ba," Momi ta faɗa. Jikin Unda ne ya ɗauki rawa. Bata san lokacin da ta jingina jikin ƙofar ba Ta rufta ciki, dukkaninsu suka maido hankalinsu gare ta a kiɗime. "Ke ce laɓa kike mana dan uwarki?" Hanan ta faɗa tare da miƙewa tsaye ta nufo ta. Bata tsaya wata wata ba, ta nufi ƙofar fita da gudunta. Yayin da suka biyo ta, Momi na faɗin, "Kar ki bari ta fita ta tona mana asiri, domin ta ji komai. Ki cafko shegiya Hanan." Aikam ta ƙara azama ta banke ƙofar, tana riƙe gam da wayarta tare da tallafe Fatima da hannu guda. Kuma har lokacin bata katse rikodin ɗin da take yi ba. Cikin sa'a ƙofar gate ɗin gidan a buɗe take, ta ja ta da ƙarfi ta fice tana ihun neman taimako. A haukace Hanan ta biyo ta, bata lura da motar ta shigo kwanar ba, sai jinta ta yi a sama tamkar leda. Yayin da mai motar yake ƙoƙarin kautar da motar, ya sake bi bisa ƙafafuwanta, nan ta kwalla ƙara da ƙarfi. Hannun Abdallah Unda ta riƙe tsam, jikinta sai karkarwa yake yi, tunda take bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba, idan aka cire rasuwar Dada da Ungu. Cikin kuka take faɗin, "Wallahi ban san haka zai faru ba, da na san za ta iya rasa ƙafafuwanta da ban fito ba, don Allah ka saka baki su yafe min, duk ni ce silar faruwar komai, na tuba wallahi." Idanunsa ya limshe a hankali yana faɗin, "Ba laifinki ba ne Maryamu, tun fil azal Allah ya kaddara hakan za ta faru da ita, kwantar da hankalinki kin ji dan Allah." Ita kan bata yadda da wannan karatun ba, banda kuka da istighfari babu abin da take yi. Sai take jin samsam ba za ta iya nuna wa Abdullah abin da ta ji ba. Ba buƙatar wani hukunci daga gurin wani ɗan adam bayan hukuncin da lillahi ya yi mata. Hannunta na rawa ta ce, "Don Allah ba ni wayarka." Ba tare da ya ce mata komai ba ya miƙa mata wayar. Cikin rawar jiki ta soma ƙoƙarin goge rikodin ɗin. Bata san tuni ya ji abin da take ƙoƙarin gogewa ba, har ma ya yi kofiyin ɗin shi inda bata isa ta shiga ba. Ta mance tsabar kiɗimewa shine ya kashe rikodin ɗin. Ta zauna jagob, idanuwanta shaɓe-shaɓe da hawaye, yayin da ta dafe goshinta da hannayenta biyu tana kallon saitin ɗakin da Hanan ke ciki. Ji take yi gaba ɗaya duniyar ta juya mata. Daga jiya zuwa yau ta tabbatar da jininta ya yi masifar hawa. Kai ba ma jini ba, hatta ruwan jikinta ta farfasa yake yi. "Kaga munafukar can, wallahi yanda ta yi silar nakasar ‘yata ita ma sai na nakasa ta." Ta tsinkaye muryar mom na nufo inda take, da sauri ta ɗago ta kalli saitin da suke. Ganin gadan-gadan kanta suka yo da Daɗi a zafafe, ta miƙe tsaye kafafuwanta na rawa, idanunta a warwaje. Ajiyar zuciya ta sauke ganin Abdullah ya musu tsakani, ko babu komai tana jin kanta a tsare. Ta tabbatar ba zai taɓa bari a cuta mata ba. Ta ƙara ɓoye kanta a bayansa, cikin kuka take ba su haƙuri da faɗin, "Ba laifina ba ne, ku yi haƙuri ku yafe min. Idan ma kuna so sai mu je ƙauye a cire ƙafar ɗaya daga cikin shanun da Dada ta bar min gado sai a sa mata. Don Allah ku yi haƙuri kun ji, kar ku cire min ƙafata, wallahi ba laifina ba ne." Dadi ne ya daka masa tsawa da faɗin, "Matsa daga gabana na fara lakaɗa mata na jaki kafin mu je hukuma a yi mata abin da ta yi. Ko da yake ai har da kai aka nakasa min ya, da baka kawo waccan kafirar gidanka ba, ai da haka bata faru ba." Ya ƙarashe maganar tare da sa hannu ya ture kafaɗar Abdallah. Sai dai ya ji gam babu alamun zai matsa daga gaban Unda. Cike da takaici Abdullah ya ce, "Kada kiwa matar tawa, wasa kake yi Alhaji, ai ko da a ce ita ce ta kaɗe ta wallahi baka isa ba, sannan ku ba ku san kaddara ba ne? Ku yi haƙuri hukuma ta ɗauki mataki mana, balantana direban da ya kaɗe ta yana can kun garkame shi, to ita wannan menene nata a ciki?" "Me nata kake tambaya?" Mum ta faɗa cike da zafin rai. Wasa wasa faɗa ya ɓarke tsakanin Dad da Abdallah, har ta kai ga Abdallah ya kunna wa Daɗi rekodin ɗin da Unda ke zaton ta goge, inda ya shaida wa Daɗi shi fa jira ma yake yi Hanan ta samu sauƙi ya maka su a kotu bisa kashe masa mata da suka yi. "Idan ka fasa kai ba ɗan halak ba ne, wato ni za ka ɗauka jahili, kun je kun haɗa murya za a cinna wa ‘yata sharri bayan an nakasa ta, ni da kai shege ka fasa," Dadi ya faɗa cikin boron kunya, domin ya tabbatar abin da ya saurara gaskiya ne. Ita dai momi tun da ta je jikinta ne yayi masifar sanyi, yayin da Daɗi ya zakalkale ya ci gaba da borin kunya, wanda har sai ta sa Abdullah ya saki Hanan a take, suka hau sama kamar za su daku, domin Abdullah dama a ciki yake da iyayenta. Ganin abin ba mai karewa ba ne ya sa ta ja Abdullah suka bar gurin tana kuka, domin ji take yi tamkar ita ce ta asasa komai. Daga nan gidan Ammi suka je, ya sanar da ita dukkanin abin da ya faru. Babu wata kotu da za a kai su, Allah ya isar mata. Abin da Ammi ta kafe a kai kenan, kamar yadda shi ma Baba Medde ya faɗa. Don haka akan haka aka tafi. Rayuwa ta canja sosai yayin da Unda da Fatima ke samun kulawa daga wajen Abdullah. Ririta su yake yi tamkar kwai. Ita ma kanta Unda ba a barta a baya ba, domin zuciya na son mai kyautata mata. Shi yasa ta zakalkale wajen kyautata masa duk da wautar da yake kwasa kamar ba gobe. Daga yadda ta turbine fuska ya tabbatar da gaske sista ta zo gidan.
Kuma ta tafi da Nur kamar yadda ta sanar masa. Dan murmushi ya sake ya ƙaraso falon ba tare da sallama ba. Ya zagayo ta bayanta tare da zagaye kafaɗinta da hannayensa biyu yana sumbatar dogon wuyanta. Shi fa sai yanzu yake jin yayi aure, yanzu ne yake samun nutsuwa da kwanciyar hankalin da dukkan ɗa namiji yake samu. Bajimi, na ce maka bana son haka. Ta ya za ka riƙa jefa waɗannan ɗuma-ɗuman laɓɓan naka a ɗan mitsitsin wuyana? Baka san yadda mutum ke ji ba ne kamar ana masa susan ƙadangarwa? Ta faɗa tana sinne wuya haɗi da dariya ƙasa-ƙasa. Cikin wata irin narkakkiyar murya ya ce, Bajimi ba zai bar bakinki ba ko Maryama? Ta zumbura baki tare da kai masa dukan wasa a hannu tana faɗin, to Audu kake so na dinga faɗa maka? Ai dai ka san na ƙara hankalin da ba zan iya faɗan sunan mijina ba ko? Shi yasa nake ɓoye sunanka ai, kama gode wa Allah da na canja maka suna. Ya saki ‘yar dariya ƙasa-ƙasa ya ce, kuma ki rasa sunan da zaki kira ni da shi sai Bajimi, sa kenan fa. To ɗan maraƙi zan ce maka, ai dai ka san yadda sa yake da daraja da tsada a kasuwa ko? Gaskiya ne ba fulatana ta. Amma dai duk da tsadar shanu ba na son sunan nan please, to me zan ce maka? Ta faɗa a shagwaɓe. Sai ya kai wa kuncinta sumbata sannan ya ce, Habibi. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, sunan 'yan iskan 'yan gayun boko fa kenan. Ya kwashe da dariya ya ce, Maryamu ba dai wauta ba, wai ma a haka ta taɓa zuwa Iraq ta zauna. Wannan da a ce bata shiga birni ba, ai da ba a san yadda za ta kasance ba. Ya ƙura mata ido yana jin wani farin ciki a ransa, shi yasa ko da yaushe baya gajiya da hira da ita. Ya zagayo kusa da ita yana ƙoƙarin zama bisa cinyarta tare ɗaure fuska. Ta miƙe da sauri ya zame bisa kujeran tana faɗin, haka kurum kake so ka ɓalla ni? Ya janyo ta ya zaunar da ita bisa cinyarsa tare da zagaye ƙugunta da hannayensa. Ya kwantar da kansa jikinta yana faɗin, ina yarki? Ta turɓune fuska ta ce, dangin miji sun karɓa. Sista ɗin ce ma dangin miji? Tun ranar da ta ce ba ka son jan lalle alhalin kana so, na sa ta a jerin dangin miji. Ta miƙe ta nufi kicin yayin da ya bi ta da kallo yana limshe ido. Jimawa kaɗan sai ga ta da tire ɗauke da abinci da abin sha ta aje a gabansa, sannan ta ɗauko plate ta zuba musu. Abinci zaka ci tukunna sai ka yi wanka ka ji ko? Domin na ga kamar yunwa ce ke hana ka wankuwa, shi yasa kake wani gishiri gishiri. Bai ce mata komai ba sai murmushi da ya sakar mata. Ya tashi ya shiga ya kuskuro bakinsa sannan ya dawo suka soma cin abincin yana janta da hira a hankali a hankali. Me yasa ba kya cin abinci da yawa? Ya jefa mata tambaya ganin yadda take wasa da cokali. Ya tsana fuska ta ce, saboda kafin ka dawo sai na cika katon plate na cinye. Idan ka zo sai na ci kaɗan da kai don kar ka yi gulmar na fiye cin tsiya. I love you Maryamu, ina son komai a game da ke. Ya tsina fuska ta yi ta ci gaba da juya cokalin kafin ta miƙe ta koma bisa kujera ta kwanta abinta tana kallon MBC 3. A ranar suka raya daren su cike da ƙauna yayin da ya mayar da ita cikakkiyar ƴa mace, duk da ya so ƙara bata lokaci ta sake da shi sannan ta ƙara girma, sai dai ba zai iya jurewa ba. Yana so ya mayar da ita tasa, yana so su zama abu guda. Da safe kam ya ga taɓara, haka ya ta lallashin abinsa, ya shanye dukkan wani abu daga gare ta domin ya samu abin da har abada ba zai manta ba. Yayin da ƙaunarta da tausayinta ke ƙara hauhawa a zuciyarsa, sai yake jin menene ya ja masa 'yan tsalle-tsalle alhalin ga zinariya a cikin zuriyarsu. Kyawu, wata zuciyar ta sanar da shi haka, ya kalli Unda da ke gefensa tsaye, ya murmusa, sai yanzu ne yake ganin in dai kana son abu zai fi maka kyau fiye da komai. Ya sani sarai Hanan ta fi Unda kyau da haske, amma yanzu sai yake ganin munin Hanan ɗin sosai, yake ganin duk duniya babu mai kyawu kamar 'yar fulaninsa. Idan ta ƙone ba zan ci ba, Unda ta katse masa gajeren tunaninsa. Ba zan bari ta ƙone barin ke daɗe, ya faɗa tare da juya ta a cikin plate ya kuma zuba wata fulawar a ciki, kanta ne ya ƙara hawa. Ta ɗaga shi sama tana girgiza jiki. A hankali ta shafi mararta. Duka duka ma kwana nawa, amma gashi har ta fara yadda take so. Lallai masu ciki na shanawa, jibiyan da yake lallaɓa ta, ranke daɗe a zuba albasa a cikin kullum. Ta turo baki ta ce, idan aka sa albasa cikin zubewa zai yi. Ya waro ido cike da mamaki yana tambayar, wanne irin ciki kuma? Ta kalle shi ta ce, ban gane ba. Ai bai san lokacin da ya rungume ta ba yana kwasar dariya. Ya rasa abubuwa da yawa a baya wanda sai yanzu zuwan Unda yake samun su. Tabbas duk rayuwar da babu annashuwa to bata cika ba. Rayuwa ta canja wa Hanan baki ɗaya, kunci da nadama sun hana ta jin daɗin rayuwa. Wanda ya yi sanadin yanke kafafunta shi kotu ta tilasta wa aurenta da yake ba wani kuɗi ne da shi ba, sai dai babban ɗan iska ne. Domin wuta take amsa a gidansa yadda ya kamata, baya tausayinta, kullum cikin zagi da duka, gashi duk da nakasar da ke jikinta haka ya tilasta mata hidimar gidansa, banda abinci saboda kyamatar ta yake yi. Ranar da faɗa wa iyayenta halin da suke ciki, Dadi ya zo har gidan da niyyar ɗebe masa albarka kamar yadda yake yi wa Abdullah.
A ranar ya raɗa wa Daɗi dukan da tun da yake ba a taɓa yi masa irinsa ba, ƙarshe ma cewa ya yi idan ya kuma tako gidansa sai ya sake yi masa kaciya. Washe gari Daɗi ya je kotu aka raba auren. Ta koma gida ta zauna, suka rungumi abin da ya faɗa musu. Sai dai tun daga ranar suka yi bankwana da farin ciki, kunci ya mamaye rayuwarsu baki ɗaya. Ga jarabtar karayar arziki da ta faɗa wa Daɗi. Saboda kashe mata kuɗaɗe ya so mai babu gaira babu dalili, saboda wai ta samu sauƙin abin da ya faɗa mata, kuma dukiyar babu albarka, da an taɓa ta take da gargajewa. Komai ya tsaya musu cak, babu mai zuwa neman aurenta sai na kasassu. Hanan ta kasa walwala a rayuwarta, kullum cikin tafasar zuciya suke ita da iyayenta. Alhaki ya soma bibiyar su kusufa kusufa, rayuwa ta tsawwala, ta soma jin haushi da takaicin iyayenta, ta soma kuka da irin rayuwar da suka dora ta akai. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan littafi mai taken Ruƙuƙi wanda Firdausu Musa Freedom ta wallafa. Alkhairan da ke cikin wannan littafi Allah ka sada mu da shi, aka san haka kuma Allah ka yafe mana baki ɗaya. Godiya da jinjina ga dukkan waɗanda suka bibi wannan littafi tun daga farkon sa har zuwa yau da muka kawo ƙarshen sa. Haka zalika godiya da jinjina ga marubuciyar wannan littafi Firdausu Musa Freedom. Da fatan Allah ya ƙara mata basirar kawo mana waɗansu littafan masu cike da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa. A madadin Mustapha Abdulrahman da ya ɗawainiyar sada ni da ku, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku cikin wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.